Ma'ana utulu suratul Rahman ya Aliyu, ma'ana utulu suratul Rahman ya Aliyu, ka karanta suratul Rahman ya kai Aliyu. In muka duba utul, ma'ana shine fi'il al'amr ne anan, ma'ana fi'il al'amr ne, shine utul suratul Rahman ya Aliyu, ka karanta suratul Rahman ya kai Aliyu. In muka duba za mu ga cewar suratul Rahman anan ma'ana sura ce ta Alqur'ani mai girma, shine ma'ana yana ba shi umarni kenan, shine ka karanta suratul Rahman ya kai Aliyu. Misali a Larabci bayanin yadda ake sa shi shine ma'ana utul suratul Rahman ya Aliyu, ka karanta suratul Rahman ya kai Aliyu. In muka duba ya ba shi umarni, utulu shine umarni ne kamar na faɗa, fi'il al'amr ne, ma'ana fi'il al'amr. Tala shine fi'il madi, shine tala fi'il madi, ma'ana ya riga ya karanta, shine tala fi'il madi kenan, ma'ana ya riga ya karanta, ya riga ya karanta. To alhamdulillah, shi kuma Aliyu zai iya cewa sa'atul insha Allah, ma'ana sa'atul insha Allah, da sannu zan karanta in Allah ya so, da sannu zan karanta in Allah ya so. Don muka duba za mu ga cewar na farko ya ce ya karanta, ya ce da sannu zai karanta in Allah ya so, shine sa'atul insha Allah, da sannu zan karanta in Allah ya so, sa'atul insha Allah, da sannu zan karanta in Allah ya so. To kuma shi amma na kamar da muka ce shi tala din shine fi'ilul madi. Tala anan shine fi'ilul madi, ma'ana fi'ilin da an yi a ma'aikin da ya riga ya wuce, ma'ana ba za a yi ba, ya riga ya wuce, to shine tala, shine tala. To shine sai mu je kuma gaba. Da autu sadiqi ila qaryati, na kira abokina, ma'ana zuwa garina. In muka duba da autu anan shine kira, shine kira, shine kira. Da autu shine kira. To idan kuma saboda ya ce gari na, in ga duba ba garin shi bane shi kaɗai, saboda da farko garin mutane ne. Idan misali ya tashi kuma, ko kuma misali kace tunda wancan mun faɗe shi ne akan ya kira shi zuwa garin shi kenan, shine da autu sadiqi ila qaryati, na kira abokina zuwa gari na. To muka duba in bai dace faɗa haka ba, zai iya cewa misali, zai iya cewa in jam'i ne da yawa kuma zai iya cewa da autu sadiqi ila qaryatuna, ma'ana da autu sadiqi ila qaryatuna, ma'ana na kira abokina zuwa garinmu. Qaryatuna ma'ana zuwa garinmu baki ɗaya kenan, shine da autu sadiqi ila qaryatuna, ma'ana na kira abokina zuwa garinmu, shine da autu sadiqi ila qaryatuna, ma'ana ƙarya, ma'ana ƙaryatana, ƙaryatuna, ma'ana na kira abokina zuwa garinmu. Muka duba wannan jami'i ne kenan, wanda ya nuna cewa abin yana da yawa, yana da yawa. To shine wannan kenan. To insha Allah sai mu je gaba. Misali kamar in zaka ce ma'ana ka ƙarata ne, ma'ana a shakautani ilal abi, a shakautani ilal abi, ma'ana ka kai ƙarata ne zuwa wajen mahaifina. A shakautani ilal abi, ka kai ƙarata ne zuwa wajen mahaifina, shine ka kai ƙarata zuwa wajen mahaifina. Don muka duba shi kuma zai iya buɗe baki ya ce ma'ana la ma shakautuka, la ma shakautuka, a'a ni ban kai ƙararka ba. La ma shakautuka, a'a ban kai ƙararka ba. In muka duba la ma shakautuka annafiya ce, korewa ce, shine la ma shakautuka, a'a ban kai ƙararka ba. La ma shakautuka, ban kai ƙararka ba. To sai mu je gaba kuma, ma'ana kam ishtarata hadal bait ya aki, ma'ana nawa ne ka sai wannan gidan ya kai dan uwana? Kam ishtaraita hadal bait ya aki, nawa ne ka sai wannan gidan ya kai dan uwana? Ma'ana nawa ne ka sai wannan gidan ya kai dan uwana? To shi kuma sai mu duba mu ga amsar da zai bashi akan wannan tambayar da ya masa. Ya ce ma'ana ishtaraitu hadal bait mi'at riyal, ma'ana na sai wannan gidan a riyal 100, ma'ana na sai wannan gidan riyal 100, shine ishtaraitu hadal bait mi'at riyal, na sai wannan gidan riyal 100. In muka duba shi riyal 100 ya saye shi, ya sai wannan gidan riyal 100, ma'ana riyal 100 kenan, kuɗin Saudiya kenan, kuɗin Saudiya. Ya sai wannan gidan riyal 100. To ma'ana uhibbu hazal haqibatuka ya ustaz, ma'ana uhibbu hazal haqibatuka ya ustaz, ma'ana ina son wannan jakataka ya ustaz, ma'ana ana nufin ustaz malami kenan, babban malami shine ustaz, babban malami shine ma'ana uhibbu hazal haqibatuka ya ustaz, ma'ana ina son wannan jakar taka ya malam.
Ina son wannan jakar taka ya malam. Ana sheik, wasu malaman kuma suna nufin sheik, irin babban mutum ɗin da tija babba haka mai girma mai tarin ilimi. Shine ma'ana ina son wannan jakar taka ya ustaz, ma'ana ina son wannan jakar taka ya malam kenan, ya malam shine. To sai mu ga kuma ya ce bikam ishtaraita, ma'ana nawa ne ka siye ta? Bikam ishtaraita, nawa ne ka siye ta? To ya tambaye shi, ya ce yana son ta a baya, kuma ya ce mai nawa ka siye ta? Shine ce bikam ishtaraita, nawa ne ka siye ta? Nawa ne ka siye ta? To alhamdulillah, shi kuma zai iya buɗe baki, misali sai iya cewa ishtaraituha 80 riyal, ma'ana ishtaraituha 80 riyal, ma'ana ya siye ta ne riyal, ma'ana 80 ya siye ta riyal 80. Ishtaraitu 80 riyal, ya siye ta riyal 80. In muka duba a nan ya ce riyal 80 riyal, to ma'ana riyal 80 kenan ya siye ta. Ma'ana ishtaraita 80 riyal, ya siye ta riyal 80. Ishtaratuha 80 riyal, ma'ana na siye ta riyal 80. Idan misali a Larabci in ka ce ishtaraitu, in ishtaraitu ma'ana ni ne na siya kenan, ni ne nake magana. Ishtaraitu 80 riyal, ma'ana ni ne na siya da kaina kenan. Ishtaraitu 80 riyal, na siya, na siye ta. To sai mu je a lima, ma'ana misali lima tamhu hazal kalimatu ya Faisal, ma'ana lima tamhu hazal kalimatu ya Faisal, ma'ana me yasa ka goge wannan kalmar ya kai Faisal? Lima tamhu hazal kalimatu ya Faisal, saboda menene ka goge wannan kalmar ya kai Faisal? So sai mu ga wace amsa, me dalilin sa na goge ita wannan kalma. To za mu ji menene zai gaya masa. Shine ya ce masa me yasa ka goge wannan kalmar ya kai Faisal? Me yasa ka goge wannan kalmar ya kai Faisal? Shine zai ce a ma'ana azunnu annaha ma sahiyatu, ma'ana azunnu annaha ma sahiyatu, ma'ana ina zaton ba ingantacciya bace, ma sahiyatu ba ingantacciya bace, ma'ana azunnu annaha ma sahiyatu, bata inganta ba, ma'ana misali bata inganta ba. Ma a nan gurin ba ta fahimta ba ce, a'a, azunnu annaha ma sahiyatu, ma'ana ba ingantacciya ba, nafiya ce a nan gurin, ma nafiya ce a nan gurin, ma'ana ina zaton cewar ba ingantacciya ba ce. To sai mu ji shi kuma, ma'ana misali, ma'ana wace amsa zai ba shi kuma? Sai ce a la hiya sahihatun jiddan, shi ne ce a ita ingantacciya ce ƙwarai da gaske, shine hiya sahihatun jiddan, ita ingantacciya ce sosai. So in muka duba za mu ga a nan gurin ya ce hiya sahihatun jiddan, ma'ana ya ƙarfafa maganar a cewar ingantacciya ce kalmar, bai dace goge ta ba kenan, bai dace ya goge ta ba, ma'ana bai dace ya goge ta ba, ma'ana ingantacciya ce kenan. To sai mu je gaba. Am hazal kalimatu ya Faisal, ka goge wannan kalmar ya kai Faisal, ma'ana ka goge wannan kalmar ya kai Faisal. Shin hazal kalimatu ya Faisal, ma'ana ka goge wannan kalmar ya kai Faisal. To in muka duba a nan, ma'ana ya ce goge wannan kalmar, in muka duba ita ce ba ingantacciya ba kenan. Ya ce in hazal kalimatu ya Faisal, ma'ana ka goge wannan kalmar ya kai Faisal, ka goge wannan kalmar ya kai Faisal. Ma'ana sai mu je gaba. A fahimta hadar dars ya Faisal, ma'ana a fahimta hadar dars ya Faisal, shin ka fahimci wannan darasin ya kai Faisal? Ma'ana a fahimta hadar dars ya Faisal, ka fahimci wannan darasin ya kai Faisal? Ma a fahimta hadar dars ya Faisal, shin Faisal ka fahimci wannan darasin? To shine shi kuma ya ce na'am fahimtu, eh ƙwarai, eh na fahimce shi, na'am fahimtu, fahimtu, eh na fahimce shi. To muka duba ya tambaye shi ne ka fahimci wannan darasin? Sai ya ce eh na'am fahimtu, irin ya fahimce shi kenan, fahimtu, eh na fahimce shi. To muka duba ya tambaye shi ne ka fahimci wannan darasin? Sai ya ce fahimtu, ma'ana ya fahimce shi, ya fahimce shi. To sai mu je gaba. La takatif ya Abubakar bil qalamin ahmar, ma'ana ya kai Abubakar kada ka yi rubutu da jan alƙalami, ma'ana la takatif bil qalamar ahmar, kada ka yi rubutu, kada ka yi, ma'ana ka yi rubutu da jan alƙalami.
La takatib bil qalam ahmar ya Abubakar, kai da kai rubutu da jan alƙalami ya kai Abubakar. To muka duba wani dalili ne ce kar yayi. To sai mu ji me zai faɗa, me zai iya misali faɗa masa a gaba, me zai iya faɗa masa a gaba, dalilin da yasa ya ce kada ya yi rubutu da jan alƙalami. To shine sai mu ga me dace sai masa. Ma'ana la'anna alqalam al-ahmar al-mudarrisu yaktubuna bihi, ma'ana ya ce domin jan alƙalami malamai ne suke rubutu da shi, ma'ana jan alƙalami malamai ne suke rubutu da shi. Shine yasa dalilin da yasa ya ce kada ya rubutu da jan alƙalami, manyan malamai ne suke rubutu da jan alƙalami. Sai mu je mu ji wani irin kalma zai sanar da shi wanda zai daidai da gurin, wanda zai daidai da abun. Ma'ana uktub bi qalam akhdar, ma'ana kai rubutu da koren alƙalami. Uktub bi qalam akhdar, ma'ana kai rubutu da koren alƙalami. Uktub bi qalam akhdar, kai rubutu da koren alƙalami, ma'ana ja kore, misali kamar kore, ma'ana kore kenan, yayi rubutu da koren alƙalami, eh, kore kenan. To sai mu je gaba. To ma fahimtu hazal kitab ya Abubakar, ni ban fahimci wannan littafin ba ya kai Abubakar, ma'ana ban fahimci wannan littafin ba ya kai Abubakar. Ma fahimtu hazal kitab ya Abubakar, ban fahimci wannan littafin ba ya Abubakar. To sai mun ji wace amsa zai bashi. Ya tambayi Abubakar, mana maybe abokin karatunsa ne, sai ya tambaye ce bai fahimci wannan littafin ba ya kai Abubakar. To sai ya ƙara da cewar a fahimtuhu ya Abubakar, a fahimtuhu ya Abubakar, shin kai ka fahimce shi ya Abubakar? A fahimtuhu ya Abubakar, shin Abubakar ka fahimce shi? To sai mu ga shi kuma tun da ya tambaya ce shi bai fahimta ba, to sai mu ji shi kuma wace amsa ce zai bashi. Ya ce na'am fahimtuhu jiddan saqarahu alaika insha Allah, ma'ana fahimtuhu jiddan saqarahu alaika, ma'ana ya ce ya fahimce shi, da sannu zai karanta mashi insha Allah, in Allah ya so. Ma'ana tambaye shi ne ka fahimce? Ce eh, na fahimce shi, amma da sannu zan karanta zai karanta mai shi, ma'ana ya ce da sannu zai karanta mai shi, ma'ana ya fahimta shi, da sannu zai karanta mai shi. Sai mu je gaba. Ma'ana uridu an ashriba al-ma al'an, ma'ana ina nufin zan sha ruwa a yanzu, shine uridu an ashriba al-ma al'an, ina nufin zan sha ruwa a yanzu, ma'ana ina nufin zan sha ruwa a yanzu, shine uridu an ashriba al-ma, ina nufin zan sha ruwa a yanzu. To sai mu ji amsa, shine la ba'as izhab, ma'ana la ba'as izhab, ma'ana je ka babu laifi, ma'ana ko a ce ba damuwa. La ba'as ma'ana babu laifi, ko a ce babu laifi, shine izhab la ba'as, ma'ana je ka babu laifi, ma'ana ya je ya sha ruwan tunda ya tambaya zai sha ruwa, shine aka ce izhab la ba'as, ma'ana je ka babu laifi. To alhamdulillah, sai mu ƙara je gaba. Misali in zaka ce kana so ka zauna a nan gurin, shine uridu an ajalisa huna amamaka ya Faisal, ma'ana ina son zan zauna a nan gabanka ya Faisal, shine uridu an ajalisa huna amamaka ya Faisal, ina so in zauna a gabanka, ma'ana ya Faisal, a gabanka, shine ina so in zauna a gabanka ya Faisal, shine uridu an ajalisa amamaka ya Faisal, ina so zan zauna a gabanka ya Faisal. Muka duba maybe suna tare ne a wuri ɗaya, shine ce yana son ya zauna a wurin. To shine su shi kuma zai ce me zai ce masa shi wannan ɗin kenan? Ya ce ijlis hunna ya Sa'id, ijlis hunna ya Sa'id, zauna anan ya Sa'id, ma'ana ijlis huna ya Sa'id, zauna anan ya Sa'idu, ma'ana ya bashi umarni kenan, ya ce ijlis huna ya Sa'idu. Ce insha Allah sa'afiz alquran alkarim, ma'ana insha Allah da sannu zan haddace alqur'ani mai girma, shine insha Allah sa'afiz alquran alkarim, in Allah da sannu zan haddace alqur'ani mai girma, ma'ana insha Allah sa'afiz alquran alkarim, da sannu zan haddace alqur'ani.